Jama'a, barkanmu da sake kasantuwa daidai wannan lokacin. Har ila yau muna cikin karanto muku littafin nan Na Dawo, cigaban jarabar rayuwa. Kashi na 36. Tana kwance akan kujera ta rungume filo, idon tana kallon silin. Jin alamun saukowa ya sa ta mayar da kallonta a gurin. Kallonta take har lokacin tafiyar tasa bata daidaita ba. Kallon agogon ta yi, ta ga ƙarfe 9:30. Miƙewa zaune ta yi har lokacin da ya gama saukowa. "Me ya kawo ki gidana?" Shine tambayar da ya doka mata. Ƙafe shi da idanunta don furucin nasa ya matuƙar bata mamaki. Tun zuwan ta gidan yake doka mata wannan tambayoyin. "Baka son gani na ko? Baka so gani na ba ko?" Ta tambaya cikin sanyin murya. "Sabina, na yi tunanin ba za ki sake zuwa inda nake ba, domin babu wani abu da nake tsinana miki. So ya rufe min ido wanda har yau na kasa ganin gaskiyar abin da kike faɗa min. Ina kunyar ki sosai, Sabina." Hannu ta saka ta goge hawayen idanun sannan ta ce, "Dama kana shaye-shaye? Me yasa kake so ka lalata rayuwarka? Haba Yaya Aiman, da wanne za mu ji? Idan wannan abin zai saka ka fara shaye, ni kuma fa? Me yasa zaka min haka?" Zaman dirshan ta a ƙasan kafet ta fashe da kuka, shi ma zama yayi a ƙasa ya kafe ta da idanu. Kai sai sannan ta sauke idanunta ƙasa. "Irin son da na yi wa Sadiya shi take min," ya furta a ransa, yana jin mai raɗaɗi abubuwan da ya aikata mata a baya. Hannayensa ya saka ya janye hannayenta da ta rufe fuskarta da shi. Kallon kallo suka tsaya yi kafin nan ta kauda kanta gefe. Shi kam ya rasa ma me zai ce, wani kunci da takaici yake ji akan abin da ya faru ga rayuwarsa. Tashi ta tsaye tana goge hawaye. Juyawa ta da niyyar ta bar gun, yayi saurin ƙarasawa ya rungume ta sam a jikinsa. Kawai sai jin sautin shishshekar kukansa ta yi. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," ta furta a hankali, ta kwantar da kanta akan kafaɗan shi. Ta fara hawaye na tausayin kansu. Kusan mintuna 10 suka ɗauka haka kafin ta ɗago kai ta kalle shi. Ya buɗe jiƙaƙƙun idanunsa, lokacin suna nan a rine. Sakin ta yi sannan ya koma kan kujera ya zauna, ya saka hannayensa ya dafe goshinsa. Zama ta yi a ƙasa sannan ta kwantar da kanta a cinyarsa. Kusan mintuna 30, sauran saƙon 30, sannan ta ɗago kai, har lokacin yana bai san yadda yake ba. Tashi ta zauna gefensa sannan ta saka hannu ta janye hannayen nasa. Ɗan lumshe ido ta yi ta buɗe sannan ta ce, "Please Yaya Aiman, ka bar wannan shaye-shayen." Bai ce mata komai ba, da ido kawai yake binta. "Bara na kawo maka abinci." Tashi ta shiga kicin ta ɗauko ƙaton tire da zuba abincin. Har falon ta kawo ta ajiye gabansa. Cikin kulawa ta kalle shi. Ya jingina bayan shi da kujera, kanshi a sama. Buɗe abincin ce ta zuba masa sannan ta ce, "Yaya Aiman, ka daure ka ci abinci." Kallon ta sannan ya kalli abincin ya ce, "Na ƙoshi." Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta ce, "Dan Allah ka ci ko kaɗan ne. Ya za mutum ya rayu ba abinci?" Miƙa ni ya karɓa, ita kuma ta ja center table ɗin gabansa. Tana ganin ya fara ci, ta tsiyaya masa lemo a kwaf ta aje sannan ta miƙe tana faɗin, "Bari in haɗa maka ruwan wanka kafin ka ƙarasa cin abincin." Bai bata amsa ba, ta wuce kawai. Sai da ta fara gyara ɗakin nashi, ta share, ta yi mopping. Kwalaben codeine kuwa sun kai 10 cif ta gani. Yayi amfani da shida, kwalaben empty ne, sai huɗu ne bai taɓa ba, sai wasu ƙwayoyi wanda ma bata gane su ba saboda babu suna a jikinsu. Gaba ɗaya a leda ta haɗe su ta kulle ta aje daga ƙarshen filon. Toilet ta nufa, jikinta a sanye, ta haɗa masa ruwan wanka sannan ta koma falon. Abincin ko spoon ɗaya bai ci ba. "Ya Aiman, ai na yi tunanin ka cinye abincin gaba ɗaya, ashe ko taɓa ba kai ba." Tana ƙoƙarin ɗaukar plate ɗin kawai ta ji ya riƙo ta ya rungume tare da sakin kuka mai sauti kamar ƙaramin yaro. Muryar shi ta buɗe ta kuma shaƙe saboda shaye-shaye. Gaba ɗaya jikinta yayi sanyi, idanunta sam sun ciko da hawaye. Wai Aman ke mata kuka haka? Lallai dole a tausaya masa. "Ki faɗa min idan na haukace, Sabina. Bayan da wani gata, babu wanda yake zaune da ni da zuciya ɗaya. Mahaifina da ya kawo ni duniya shine yake ƙoƙarin ganin ya kai ni ƙasa. Sabina, ban ma san wace ce uwata ba. Wataƙila 'yan matan da yake lalatawa ne ya je wa wata ciki ta haife ni ta kai masa. Ita kuma Momi ta yi amfani da wannan damar don kawai ta cimma burinta." Wani sabon kuka ya fashe da shi sannan ya sake ta ya ɗago da jajayen idanunsa ya riƙo kafaɗunta ya ce, "Ki faɗa min da wa zan ƙara yarda a duniya? Shi da ya yi sanadin zuwa na duniya, idan bai so ni ba, wa zai so ni? Ni ce Yaya Aiman." Sai lokacin wasu zafafan hawaye suka fito daga idanunta. "Wallahi ina son ka, so mara misaltuwa. Ban san wani irin so nake maka ba. Amma na san zan iya komai a kanka, kuma zan iya rasa raina idan har na rasa ka." Miƙewa tsaye ita ma ta yi saurin tashi. "Ƙarya kike. Ba zan ƙara yarda da kalaman wata mace ba. Na gode da kulawarki, idan Allah ki tafi ki bar ni, ki bar min gidana." "Ni ba zan tafi na barka cikin wannan halin ba. Ki fita na ce," ya furta cikin tsawa kamar wani zatocce. "Ba zan tafi ba. Idan har ka ga na tafi na barka, to tabbas na ga ka bar damuwan nan." Ta faɗa tana yarfa da hannunta. Upstairs yayi da gudu, ita ma ta rufa masa baya. Tana ƙoƙarin tura ƙofar ta ga ya buɗe ya fito. Ashe.
Jakarta ya ɗauko mata. Tana shirin yin magana ya fisge hannunta ya riƙe jakar nata har bakin gate. Kada ki ƙara dawowa, bana son kowa a cikin rayuwata, bana ƙaunar wani ya ƙara raɓa ta. Ku bar ni in zauna haka, ku bar ni in ji da abin da nake ji. Idan kika sake zuwa gidan nan zan miki rashin mutunci da baki zato. Zan iya kashe ki ma domin bani son ganin kowa a kusa da ni. Hannun ta saka ta rufe baki cike da mamakin furucin nasa. Hawaye tuni sun wanke mata idanu. Juyawa ya shiga tare da banko ƙofar. Mai gadi da ke tsaye shi ma a tsorace yake. Ai kam damƙar wuyan sai ya ce, idan ka sake barin wani ya shigo sai na yanka ka. Zare ido ya tare da cewa, wallahi ba zan sake ba. A yi haƙuri yallaɓai. Sakin sai ya sannan ya shige ɗakin da ɗan saurinsa, kai tsaye bedroom ɗin shi ya nufa. Ya fara harbin magunan gaba ɗaya sai da ya hargitsa ɗakin sannan ya gan shi ta haɗe a leda guri guda. Wasu ƙwayoyi ya kwasa, bai ma tsaya ƙirgawa ba, kawai ya jefa a baki ya bi su da ruwa. Sannan ya jijjiga kwalbar codeine ya buɗe, bai dire ba sai da ya ga babu komai. Ya yi sharaf a gadon ya fara sumbatu kala-kala akan cin amanarsa da aka yi. A ƙofar gidan Al'amin NAPEP ya dire ta, ta bashi kuɗin sannan ta durfafi gate ɗin. Gidan knocking ta yi sannan ta jira har aka buɗe mata. Matan gidan suna nan? Eh, suna nan. Bata sake cewa komai ba, kawai ta shiga. Ganin motar shi ya saka ta tabbatar da cewa yana gidan. Knocking ƙofar ɗin ta yi, Bilkisu ce ta buɗe. Sannu ki da zuwa, ta faɗa cikin far'a. Yawwa, ta amsa cikin damuwa. Kallo ɗaya za ka yi mata ka gane cewa ta ci kuka ta ƙoshi. Tana shiga falon ta tarar da shi zaune yana wasa da yaransa. Fatima na gefe ta yanka kankana. A'a, kamar Sabina, ni ce, ta faɗa damuwa cike da fuskarta. Zauna mana. Girgiza kai ta alamar a'a, sai kuma ta fashe da kuka. Ya salam, ya faɗa tare da tasowa. Ta Bilkisu da sauri ta kaɗan ta kaɗa kan yaran ɗaki. Ba dai wani abun ya sake miki ba? Al'amin ɗin ya taso yana tambaya. Ko menene Aiman ya maka? Shi abokinka ne, bai kamata ka guje shi ba. Wallahi Aiman yana gab da rasa ran shi domin ya rasa wadda zai ba shi shawara ko ya lallashe shi. Na san ka san abin da ya faru da shi, amma ka kasa yafe masa kuskuren da ya aikata maka a baya. Duk abin da ya samu Aiman, wallahi ba zan yafe maka ba domin kai ne ka guje shi ya rasa abokin shawara. Juyawa ta da sauri ta fita na goge hawaye. Shi ma da sauri ya bi ta, lokacin har ta fita waje. A bakin gate tare da ita tana ta ƙara goge hawayen idanunta. Kallon shi sannan ta kau da kanta gefe. Sabina, ni ban san Aiman yana cikin wani hali ba. Dama ai ba za ka sani ba tunda har yanzu kana jin haushinsa akan abin da ya aikata maka wanda shi kansa a lokacin baya cikin hayyacinsa. Ki yi haƙuri. Ba zan ɓoye miki ba, na ji haushin abin da Aiman ya yi min, amma kuma ban san yana cikin wani hali ba. Da ba zan taɓa barin shi ba. Bata ce mai komai ba, ganin tana ƙoƙarin tarar a daidaita sahu ne ya saka shi cewa, bara na ɗauko mota na muje. Bai jira amsar ta ba ya koma cikin gidan. Yana fitowa ya ga babu kowa, ya duba gefen hanya amma babu ita. Hakan ya tabbatar da cewa ta tafi ne. Motar ya koma ya shiga sannan ya ja ta. Kuka sosai Inna ta riƙe ta tana ba ta haƙuri, amma kamar ƙara tunzura ta take yi. Sabina, ba wai ce miki aka yi Aiman zai mutu ba, dan Allah ki daidaita nutsuwarki. Ɗago idanunta ta yi sun yi sharaf da hawaye ta ce, Inna, idan bai mutu ba zai iya haukacewa domin ƙwayoyin da yake ɗirka sun fi ƙarfinsa. Na ji shi kwana biyu dama shiru, kuma idan na kira wayar shi baya tafiya. Amma ki haƙuri, baban naku yanzu zai zo sai mu tafi gidan nashin. Sauka ta daga kujerar ta saka gwiwoyinta a ƙasa ta ce, Inna, dan Allah ki sanar da shi, ki ce mahaifiyarsa hakan zai saka ya samu sassauci. Ita ma kukan take ƙoƙarin yi amma ta daure ta ce, kar ki damu, zan faɗa masa komai. Aiman haka ka koma? Al'amin ya faɗa cikin tashin hankali. Adam ko ƙoƙarin matsawa yayi inda yake aikawa yayi saurin ɗaga masa hannu cikin muryar maye ya ce, kai ka ƙyale ni dalla. Wai ba na ce kada shegen da ya ƙara zuwa inda nake ba? Sabina ma da ta zo wallahi sai da na yi mata korar kare. Ni kawai ku bar ni in zauna ni kaɗai in ji daɗi na a aljanna nake fa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine abin da Al'amin yake ta nanatawa. Sun kawo min mace muna ta sheki ayar mu, wallahi sai na kashe ta idan na ƙara ganin ta. Ni ba ɗan iska ba ne, ai kai ma ka sani, ya ƙara faɗa cikin muryar maye. Shigowar su Baba, Inna da Sabina ne ya saka Al'amin cewa, gara ma da Allah ya kawo ku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aiman, kai ne ka zama haka? Ka ji tsohon nan? To ya kake so ka gani? Sabina ƙara fashewa ta da kuka tana faɗin, na shiga uku. Wannan kamata yayi ku kira likita ya yi masa allurar barci don ya samu ya nutsu ya bar wannan surutan. A take Al'amin ya kira, shi kuwa Aiman ya ci gaba da surutai wasu kam ko daɗin ji babu. Ya riƙa tsine wa Momi da Daɗi yana cewa ai duk wuta za su shiga. A haka har likita ya zo, sai da suka haɗu suka yi su uku suka danne shi sannan aka yi alluran, don kuwa ƙin yarda ya yi. Ko minti 3 ba a yi ba ya fara bacci.
Sai ku ɗan bar shi kaɗai, kar a yi masa hayaniya. Ai ko gaba ɗaya suka fito banda ita Sabina. Gogewan ta sake tana masa kallon tausayi, kamar ba shine Aiman da ta sani a baya ba. "Ina son ka," ta faɗa tare da fashewa da sabon kuka. Zama ta kan gado sannan ta riƙo hannunsa gam, ta damƙe hannunta tana zub da hawaye. Tana shiga mota ta sauke ajiyar zuciya, kallon ta ya ce, "Ki kwantar da hankalinki, da izinin Allah babu abin da zai faru." "Ba zan ɓoye maka ba Mujahid, wallahi na shiga tashin hankali. Kaddara da kuma sakacinmu da ni da shi Aiman ɗin. Ba zan yarda in ci gaba da mu'amalan aure da ke ba har sai result ya fito, na kuma tabbatar da cewa ba ni da ƙanjamau," ya faɗa shi ma cikin damuwa. "Kenan idan kana da ita sai ka rabu da ni?" "Shakka babu, domin rabuwa ita ce adalci da zan iya miki." Idanunta gaba ɗaya suka ciko da ƙwalla. Ta ce, "Mujahid, dan Allah ka yafe min. Na sani ni ce na jawo maka, da a ce ban shiga da Aiman rayuwata ba, da haka ba za ta faru da ni ba. Ina neman alfarmarka ka zauna da ni, na yi alƙawarin zan zamo garkuwa a gare ka." Cikin rarrashi ya ce, "Wannan jarabawar rayuwa ce Salima, ya kamata ni da ke duk mu ɗauki ƙaddara. Amma zancen zamana da ke ba zai yiwu ba matuƙar ina da wannan cutar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan matar ta cuce mu, tsakanina da ita Allah ya isa." Kanta tura tsakanin ciyoyinta ta ci gaba da rera kukanta har suka isa gida bata daina ba. Shi yasa sai da ya zo daidai part ɗinsu sannan ya tsaya da ita. Ita da sauri ta yi ciki. Shi kam sai da ya yi parking ya shiga side ɗin Goggo. Zama ya kan kujera tare da jinjina bayansa da ita. "Ka dawo jiki a sanye, ka zauna kan kujera kuma baka ce min komai ba." "An gwada ni kuma an tabbatar min da jina bai hau ba, sai dai kuma sun ce in daina yawan tunani." Ƙaryar da na yi mata kenan, dan shi ma ba zai iya faɗar cewa ya yi tarayya da wata matsayin matarsa ba. "To, sai ka rage, idan kuma so kake ciwo ya kama ka to ka ci gaba, ya rage naka." "Zan daina insha Allah," ya faɗa tare da miƙewa tsaye. "Zan je in ɗan huta don yanzu haka ciwon kai nake." "To ba damuwa, Allah ya sawwaƙa. Kada ka manta ka sha magani dai." "Zan sha," ya faɗa tare da wucewa. A zaune ya ganta ta yi tagumi, idanun nan nata har sun canza launi. Zama yayi sannan ya janye hannunta daga tagumin. "Kin san babu kyau ko?" Kallon shi sannan ta ƙara goge hawaye. "Dan Allah ki bar kukan nan." Muryarta a ta ce, "Dole na yi kuka saboda na rasa madafa wallahi. An ce ni da Sadiya twins, ban san wacce ce ta haife mu ba. Mamanta ko momina. Sannan ta yaya muka zama 'yan biyu bayan a Kano aka haife ta, ta girma, ni kuma a Bauchi aka haife ni na girma? Ta yaya hakan za ta kasance? Har yanzu na kasa gano gaskiya. Hankalina na matuƙar tashi idan na tuna hakan. Sannan gashi kai ma ka je ka yi test. Mujahid, wani iri nake ji na kamar zan haukace," ta faɗa tare da fashewa da kuka. Ya rungumo ta yana goge mata hawaye tare da tattausan kalamai na rarrashi, duk da cewar shi ɗin ma yanzu hankalinsa a tashe yake da halin da shi ma yana buƙatar rarrashi. Kamar wadda ƙwai ya fashewa a ciki haka take tafiya tana sakowa daga upstairs ɗin, tana ƙarasowa ta zauna kusa da Inna, amma ita a ƙasa ta zauna. Kowa ya yi shiru tamkar ana zaman makoki. "Ya kamata na kira Umma na faɗa mata halin da Aiman ke ciki," Adam ya faɗa yana fiddo waya. A take buga ya faɗa mata, sanar da shi cewa tana yawan zuwa amma ba ta samun shi, kuma lambar ɗin shi ma ba ta shiga, amma yanzu za ta zo. "To sai kun zo," ya bata amsa sannan ya katse kiran. Ko minti 30 ba a yi ba sai ga ta sun shigo da ita da Nazir. Gaisuwar mutunci suka yi sannan ta haye sama ta shiga tashi hankali da ganin yanayin da Aiman yake ciki. Wai ita haka ma ta same shi yana bacci ne, amma har kuka ta masa. Tana fitowa ta zauna akan kujera, Nazir ma ya zauna. Kaladam da Al'amin ta ce, "Yanzu kun san Aiman yana cikin halin nan amma ba ku faɗa mun ba?" "Wallahi ni Aiman ne yake faɗa min. Umma, mu wallahi mu kanmu ba mu san komai ba. Don matar ce ta je har gida ta faɗa min." "Wace matar tasa? Yana da ta yaudare mu, annamimiya, ai wallahi sai ta ga sakayya tun a duniya. Ko halaki Sadiya ba za ta taɓa labarinta, ba za ta taɓa barinta ta ji daɗin duniya ba." "Ai ba wannan ba, Sabina ce ta sami har gida ta faɗa min, ga ta nan a zaune." "To ai duk ƙanwar ja ce, don haka wallahi Aiman yana tashi za mu tafi da shi, don ba zai zauna da karuwa ba, domin mun ga illarta." A sakunce Sabina ta juya, sai kuma ta tuna matsayin Umma a gurin Aiman. Hannu biyu tare ta ce, "Ina roƙar ki da ki daina siffanta ni da Ummi haɗi da wadda ta zo muku a matsayin Sadiya. Ai da ke da ita bambancin ku kaɗan ne, ke ma ai karuwa ce, maza nawa kika sani suka san ki? Wallahi dole Aiman ya rabu da ke domin ba zan taɓa ƙaunar ki ba. Mace da iyayenta suka bata lasisin shiga duniya suke ta badarkarar su da kuɗin zina." Miƙewa Sabina ta yi ta nuna Umma da hannu ta ce, "Da ki so ni da kar ki so ni, wannan kuma ruwanki. Ban damu da kowa ya so ni ba, matuƙar Allah da ya halicce ni yana so na." Miƙewa Nazir ya ce, "Ke Wallahi darajar Aiman ya saka ban tsinka miki mari ba a nan. Kada ki kuskura ki ƙara nuna uwata da yatsa. To ni ma kada ta sake aibata ni, dan ni ma saboda Aiman ɗin ne ke ganin mutuncinta. Sabina, ki zauna, kada in ƙara jin kin yi magana. Inna ta faɗa tana kallon ta. Hakan ya saka Sabina ta zauna tare da saka kanta a cikin cinyinta ta fara kuka mara sauti. Jumarar Umma ta yi nata tana ƙara faɗin, to dama ai ba za ki gani ba. Mutum da bata gani mutuncin iyayenta, to nawa za ta gani? A'a, kin ga baiwar Allah, bai kamata kina aibata ta haka ba. Kin ga duk rashin kunyar da ta yi miki ke kika ja. Baba ya faɗa yana kallon ta. To fa, har da su kaza a cin danƙo. To a kai kasuwa da zaka hana ni, kai asuwa da zaka hana ni. Na aibata Sabina ta zo ka tarke ni, hakan zai saka in yarda ita din cikakkiyar karuwa mai lasisi ce. Kada ki sake kiranta da wannan sunan, idan kika san zaki ci gabawa da wannan, to da ramawa za ta yi. Oh Allah, to kar ta fasa. Ke Sabina, tashi ki da zagi na, kin ji lalatacciya? Al'amin haƙuri yake ta bawa Umma. Adam da ya ga abin ya dai ya ki karewa, Umma ta ƙi shiru duk da cewar Sabina ta daina tanka mata, amma bata bar aibatanta ba. Hakan tana ta faɗin ba za ta taɓa son ta ba har abada, har ta bar duniya. Umma, dan Allah mu je daga waje ko mu shiga ɗakin Aiman ɗin. Adam ya faɗa duk dan ya kawo maslaha. Ba zan tafi ko ina ba, su idan sun ga ba za su jura ba gara su tafi. Tsinannu kawai, tsintattun mage. Talakawa da aka musu rana amma har sun samu damar mayar min da magana. Zai tashi ya ji komai ai. Miƙiya Sabina ce ta fita da sauri tana goge hawaye. Al'amin ne tashi bi ta wajen. A farfajiyar gidan ya tarar da ita ta saka hannu tana ƙara goge hawayen idanunta. Ki yi haƙuri Sabina. Kallon ba ta ma kalle shi ba, ta ci gaba da gogewa. Na san fushi da tsananin soyayyar da take wa da Aiman ya saka ta yi miki haka, saboda ganin take ke ma kamar zaki wahalar da shi. Kawai ta ce tana girgiza kai. Ki yi haƙuri mu koma, na san halin za ta huce. Ita ma daga zarar Aiman ɗin ya tashi. Al'amin, ka daina min daɗin baki a kanta. Na san Umma dama ba ta ƙauna tun farko, da wannan dalilin ba ne ya saka ta yi min haka. Na yi ƙoƙarin wajen ganin na saka ta ta so ni, amma kullum ƙiyayyar da take min ƙaruwa take. Ba ta so na, kuma yau na tabbatar da cewa ba za ta taɓa so na ba. Dan Allah Al'amin, ka daina min maganar. Na fito nan ne don in samu sassauci na zafin zuciyata da take yi. Kuka ta ƙara fashewa da shi mara sauti. Hanki kawai ta saka ta rufe fuskarta da shi. A kwance take ta da ciki tana mici ɗaɗɗaya ɗaya, wasu manyan ƙuraje kuwa har sun fara bayyana a fuskarta. Ɗakin da take banda wari da zarni babu abin da take yi. Momi Hauwa ce zaune a gefe, ita ma ta toshe hancinta da ɗankwali. Yanzu Karima, dube da kika koma dan Allah. Ina kuɗi da kuma dukiyar da kike takama da ita? Ina yin aiki da kuma ƙawar da take baki shawarar banza? Duniyar fa kenan, kin gani dai yau an yi waye gari babu mai kusantar ki sai mu ɗin da ƴan uwan naki. Cikin jin jiki tace, ku kira min Aiman, ina so na nemi gafararsa. Magana ma da ƙyar take fitowa daga bakinki. Aiman, kin san ko giyar wake ya sha a yanzu ba zai zo inda kike ba, kuma zai iya ɓatawa da duk wanda ya ce yana so ya nema masa gafarar abin da kika masa. Haba Karima, gaskiya baki kyauta ba. Kin ɓata darajar da kimar ki a wannan family ɗinmu a idon duniya saboda wani banzan buri naki. Babban takaicin ma shine wai Karima da hankalinki aka cire miki mahaifa, ko ɗa ɗaya baki aje ba, bare ki samu wanda zai miki addu'a kullum kuma ko da yaushe. Wannan wani irin shashanci ne wannan? Na san na kuskure a rayuwa, amma ku yafe min, ni kaɗai na san abin da nake ji. Dan hawaye Mummy Karima ta goge ta ce, dube ki Karima, yanzu kowa ya guje ki saboda baki da komai. Neman maza kina da aure, gashi abin da ya jawo miki. Gaban ki sai ƙara ruɓewa yake, ga wasu ƙuraje na rasa na menene. Kuka ta fashe da shi, ita ma Mummy Karima hawaye kawai take yi, ga azabar ciwo kuma. Bari na samu na biya a tsaftace miki jiki, sannan a kai ki asibiti, in ya so idan ma can waje za su tura ki a yi miki aiki to. Kuma ki sani wallahi zuciyar musulunci kawai na duba na zo gare ki, amma sauran uwa kowa ya ce babu ruwan shi da ke. Baki kyauta ba Karima. Tashi ta fita. Sai da ta koma gidan ta ɗebo 'yan aiki guda biyu suka je suka mata wanka ta shirya suka je asibiti. Likitoci suka tabbatar musu cewar gurin ya riga ya ruɓe, ko sun je waje to kuɗin su kawai za su asara. Kurajen kawai da suka fito mata, kuma ƙurajen ƙanjamau ne suka fara bayyana a jikinta, dan bata yi yunƙurin ta yi musu magani ba. Haka dai aka rubuta musu magani aka suka koma gida. 'Yan aikin nan ta ce su ci gaba da kula da ita, za ta ninka musu albashi. Ta ɗauki tsawon mintuna 30 zaune a gurin kafin ta miƙe ta koma ciki. Baba, Umma, Nazir da Adam a falo. Hakan ya tabbatar da cewa suna sama. Zama ta yi a ƙasa, Inna ta dube ta ce, Sabina ki yi haƙuri kin ji? Kai kawai ta gyaɗa mata, idanunta suka ƙara cika da wani hawayen. Ƙarfe 8:30. Sannu Sauka a hankali shine abin da suka ji Umma na faɗa. Duk suka ɗago kansu suna kallon saman benin. Adam ya riƙo shi yana tafiya a hankali kamar mai koyon tafiya. A haka har suka sauko, Al'amin ya miƙe ya riƙo hannunsa suka zaunar da shi kan kujera. Kai shi sun koyar da jingina shi da kujerar. Aiman, baka da hankali, wannan wace irin rayuwa ce kake ƙoƙarin jefa kanka a ciki? Inna ta magana cikin faɗa. Baba ya ɗora da cewa ba irin nasihar da ba mu yi maka ba Aiman. Me yasa ka fara shaye-shaye ko so kake ka haukace? Sai lokacin Umma ta ce ya kamata ku bar shi da maganganun nan saboda kwakwalwar shi ta samu hutu. Shiru Inna ta yi, Sabina ta taso ta ƙaraso gurin ta durƙusa ƙasa. Ya Aiman, idan har ka bar wannan shaye-shayen na yi maka alƙawarin zan faɗa maka wace ce mahaifiyarka kuma in kai ka gare ta. Ware idanunsu yayi ya kalle ta. Wace ce? A ina take? Sai ka warware kuma ka daina shaye-shaye sannan zan faɗa maka. Gaba ɗaya ya shaƙo wuyanta ta runtse ido saboda tsananin azabar shaƙa. A Aiman, Sabina ce fa, Al'amin ya faɗa yana ƙoƙarin cire hannun Aiman ɗin daga shaƙar da ya yi mata. Ganin ya kasa ne ya saka Inna tasowa lokacin baba ya fita masallaci bai dawo ba. Abinda ta faɗa gaskiya ne, ka cika ta. Idan kuma ka kashe ta sai ka fi kowa nadamar yin hakan. Inna ya kalla ya kalli Sabina sannan ya sake ta. Lumshe ido ta a hankali ta sunkuya ta cigaba da fidda kuka mara sauti. Na fitar da ita daga gidan nan, nace ta bar min, ni bana buƙatar, ina buƙatar kaɗaici, ban san menene ya dawo da ita ba. Kuma na tabbatar duk mutanen ita ne ta kirawo ku. Ƙwarai kuwa, ai dole ta kira tunda tana son lafiyarka. Inna ta faɗa tana kallon sa. Shiru yayi bai ce komai ba. To masu saurare, zan dakata a nan, kar ku manta ku yi subscribe kuma like, ma page na gaba.